Kuna jin abin da nake gaya muku? To, ku tsaya ku yi karatu bil haƙƙi da gaskiya. Ku nemi ilimi tsakaninku da Allah. Kar ku yi abokanai 'yan iska. Kar ku yi abokanai shashashashu. Duk lokacin da kuka samu ilimin Alƙur'ani ko na zamani, ko bayan mutuwar iyayenku zai muku amfani. Yanzu kar ku ga an kawo ku wannan garin ku ga ko ba a son ku ne. Ko ba ku ji ba? Duk abin da za ku yi a duniya, ka zama kana da ilimi ko na boko ko na Muhammadiya. Kun fahimce ni? Ku kiyayi yawon banza, ku kiyaye abokanai shashashu, kuma ku tsaya ku riƙe addini. Duk inda kuka je yawon bara kuka dawo, ku tabbatar kun yi sallah, kuma ku mayar da hankali akan Allahnku. Kuma duk abin da malaminku yake gaya muku, yi amfani da shi. Ku yi biyayya a malamanku, ku yi biyayya a gardawan da suke gaba da ku. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya sa ku zama masu tsoron Allah. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin iyayenku. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin malamanku. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya tashe ku da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kiyama. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake mu. Allah sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah ya ciyar da mu, ya ciyar da addininsa gaba. Na gode, Allah ya saka muku ko?
Action.
To, jama'an Najeriya, mu muna gaya muku cewa maganar nan dai akan Buhari muna nan akan ta. Kuma babu gudu, babu ja da baya, Buhari zai ci zaɓe, kuma zai dawo kujerarsa tare da gwamnoninsa kakaf na jam'iyyar APC. Idan akwai wani mutumin da yake ganin shi burarre ne ko gagararre ne ko ya isa, to ka koma ka sake tanadin shiga farauta. Buhari ya daɗe da riƙe gangi a ƙugunsa, kuma muna gaya muku, billahi lazi huwar rahamanu, Ganduje zai ci zaɓe a Kano, ba ma shakka. El-Rufa'i zai kama Kaduna, Mai Mala zai kama Yobe, Zulum zai kama Borno, Bindo zai kama Adamawa, Atiku zai riƙe Kebbi, Badaru zai riƙe Jigawa, wallahi Barista Abubakar Babban Makama zai riƙe Bauchi. Jam'iyyar APC nan da kuke gani, babu canji, babu shakin, ba ɗar ba ɗar, daga sama har ƙasa APC sun can faɗar Buhari. Ba za mu yi angulu da kan zabuwa ba, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda ya kuskura daga federal government ko jiha ko local government ya zo ya angulu da kan zabuwa muka same shi, zai gane kuransa. Gwamnonin APC babu rago, babu jahili. Kuma gwamnoninmu na APC, ina tabbatar muku, sun san farillan sallah, sun san mustahaban sallah. Ina gaya muku, sun san sunnonin alwala, sun san farillan alwala. Wai wani yana takara yana neman shugabanci kake nema, wai aka ma tambaya kan annaba, kace wai akwai Annabi Umar. Wai ga ma akwai Annabi Umar? Ka je ka sake karatu, ka girma gun kanwarka, sai neman kuɗi, baka da ilimin addini, baka da ilimin addini sai neman kuɗi. To, Najeriya ta Buhari ce dodar, kada ran kada hankar mai gani ya taka makaho, sai Buhari wallahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ina kiran mutane wanda suke kirarin kansu wasu dattawan arewa. Idan ku dattawan arewa ne kuma musulmai ne na gari, kuma ba musulman ba munafukan musulmai ba, to ku duba girman Allah, ƙasar nan addu'a take buƙata. Duk abin da kuke yi ɗin nan, mu muna ga alama kuna yi ne don kanku. Idan dan talaka kuke yi, ya kamata ku bi tsarin da malamanmu suke faɗa. Shi shugaba ba zaginsa ake ba, addu'a ake masa. Ka sani fa, duk abin da ka tara, da wanda ka zo da shi da wanda ka samu a duniya, haka za ka tafi ka bar shi. Ubangiji ya gaya mana, duk abin da ka mallaka, ko kai alheri ko kar kai, kullum ma alaiha fan, ƙararre ne. To saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka sake Buhari ya kauce a ƙasar nan, mulkin hannun nan ya faɗa hannun wani, wallahi za mu gane kuranmu. Me muke nema ne in ba zaman lafiya ba? Mu koma mu tana baya fa, da malamanmu da talakawanmu da masu arzikinmu da kiristocinmu da musulmanmu, gidajenmu sun gagare mu, garinmu ya gagare mu, gonakanmu sun gagare mu, wajen sana'armu ya gagare mu. Muka roki Allah ya kawo mana wannan alfarma na mulkin Janaral Muhammadu Buhari. Yau don abin duniya muke mantawa don biyan buƙatar kanmu. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah fa. Buhari yana iya ƙoƙarinsa, ƙasar ce fa a lalace fa. In babu zaman lafiya fa, babu kwanciyar hankali, duk kuɗinka, duk talaucinka. Mi hatara fa jama'a, mi hatara fa, wallahi gargaɗi nake mana, mi hatara. Allah ya raba ku da maƙiyanku.
Amin.
Allah ya raba ku da maƙiyanku.
Amin.
Allah ya haɗa ku da masu ƙaunar ku.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
In mun dace mu dafe.
Amin.
Allah ka raba mu da wanda zai dafe rabonmu.
Amin.
Allah ya tarwatsa maƙiyanku.
Amin.
Allah ya karya maƙiyanku. Allah ya luguguyta maƙiyanku, ya ɓadda su a bayan ƙasa.
Action.
To, jama'an Najeriya, mu muna gaya muku cewa maganar nan dai akan Buhari muna nan akan ta.
Kuma babu gudu, babu ja da baya, Buhari zai ci zaɓe kuma zai dawo kujerarsa tare da gwamnoninsa kakaf na jam'iyyar APC. Idan akwai wani mutumin da yake ganin shi burarre ne ko gagararre ne ko ya isa, to ka koma ka sake tanadin shiga farauta. Buhari ya daɗe da riƙe gangi a ƙugunsa, kuma muna gaya muku, billahi lazi huwar rahamanu, Ganduje zai ci zaɓe a Kano, ba ma shakka. El-Rufa'i zai kama Kaduna, Mai Mala zai kama Yobe, Zulum zai kama Borno, Bindo zai kama Adamawa, Atiku zai riƙe Kebbi, Badaru zai riƙe Jigawa, wallahi Barista Abubakar Babban Makama zai riƙe Bauchi. Jama'iyyar APC nan da kuke gani, babu canji, babu shakin, ba ɗar ba ɗar, daga sama har ƙasa APC sun ca faɗar Buhari. Ba za mu yi angulu da kan zabuwa ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk wanda ya kuskura daga federal government ko jiha ko local government ya zo ya angulu da kan zabuwa muka same shi, zai gane kuransa. Gwamnonin APC babu rago, babu jahili. Kuma gwamnoninmu na APC, ina tabbatar muku, sun san farillan sallah, sun san mustahaban sallah. Ina gaya muku, sun san sunnonin alwala, sun san farillan alwala. Wai wani yana takara yana neman shugabanci kake nema, wai aka ma tambaya kan annaba, kace wai akwai Annabi Umar. Wai ga ma akwai Annabi Umar? Ka je ka sake karatu, ka girma gun kanwarka, sai neman kuɗi, baka da ilimin addini, baka da ilimin addini sai neman kuɗi. To Najeriya ta Buhari ce to dar kada ran kada hankar mai gani ya taka makaho, sai Buhari wallahi. Kuna jin abin da nake gaya muku? To ku tsaya ku yi karatu bil haƙƙi da gaskiya. Ku nemi ilimi tsakaninku da Allah. Kar ku yi abokanai 'yan iska. Kar ku yi abokanai shashashashu. Duk lokacin da kuka samu ilimin Alƙur'ani ko na zamani, ko bayan mutuwar iyayenku zai muku amfani. Yanzu kar ku ga an kawo ku wannan garin ku ga ko ba a son ku ne. Ko ba ku ji ba? Duk abin da za ku yi a duniya, ka zama kana da ilimi ko na boko ko na Muhammadiya. Kun fahimce ni? Ku kiyayi yawon banza, ku kiyaye abokanai shashashu, kuma ku tsaya ku riƙe addini. Duk inda kuka je yawon bara kuka dawo, ku tabbatar kun yi sallah, kuma ku mayar da hankali akan Allahnku. Kuma duk abin da malaminku yake gaya muku, yi amfani da shi. Ku yi biyayya a malamanku, ku yi biyayya a gardawan da suke gaba da ku. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya ba ku ilimin addini. Allah ya sa ku zama masu tsoron Allah. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin iyayenku. Allah ya sa ku zama masu jin tausayin malamanku. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya ba ku ilimin da za ku taimaki addinin Allah. Allah ya tashe ku da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kiyama. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake mu. Allah sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah sa musulunci ya rinjayi kafirci. Allah ya ciyar da mu, ya ciyar da addininsa gaba. Na gode, Allah ya saka muku ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To ina kiran mutane wanda suke kirarin kansu wasu dattawan arewa. Idan ku dattawan arewa ne kuma musulmai ne na gari, kuma ba musulman ba munafukan musulmai ba, to ku duba girman Allah, ƙasar nan addu'a take buƙata. Duk abin da kuke yi ɗin nan, mu muna ga alama kuna yi ne don kanku. Idan dan talaka kuke yi, ya kamata ku bi tsarin da malamanmu suke faɗa. Shi shugaba ba zaginsa ake ba, addu'a ake masa. Ka sani fa, duk abin da ka tara, da wanda ka zo da shi da wanda ka samu a duniya, haka za ka tafi ka bar shi. Ubangiji ya gaya mana, duk abin da ka mallaka, ko kai alheri ko kar kai, kullum ma alaiha fan, ƙararre ne. To saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan muka sake Buhari ya kauce a ƙasar nan, mulkin hannun nan ya faɗa hannun wani, wallahi za mu gane kuranmu. Me muke nema ne in ba zaman lafiya ba? Mu koma mu tana baya fa, da malamanmu da talakawanmu da masu arzikinmu da kiristocinmu da musulmanmu, gidajenmu sun gagare mu, garinmu ya gagare mu, gonakanmu sun gagare mu, wajen sana'armu ya gagare mu. Muka roki Allah ya kawo mana wannan alfarma na mulkin Janaral Muhammadu Buhari. Yau don abin duniya muke mantawa don biyan buƙatar kanmu. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah fa. Buhari yana iya ƙoƙarinsa, ƙasar ce fa a lalace fa. In babu zaman lafiya fa, babu kwanciyar hankali, duk kuɗinka, duk talaucinka. Mi hatara fa jama'a, mi hatara fa, wallahi gargaɗi nake mana, mi hatara.